To akwai ire-iren su da abubuwa, experiences da muka samu tare da su malam, wanda suke masu ban al'ajabi. Kamar ni na kasance lokacin da muna aikin haji ɗin da inda muke, na kan ce masu malam ina so in wanke musu kayansu. To su malam za su bani in wanke. Na je na wanke na maida musu, shi kenan. Amma ni lokacin da za su sake sa wannan kayan, zan tabbatar sun sake wankewa, saboda irin fitar da ka sun yi suna da sun fita sosai, saboda su malam sun san ni ba wanki nake yi ba nan, ni ma wanki nake ba da. To amma kuma gobe ma na ce a bani an wanke, sai su ƙara bani je wanki. Da dai abubuwa da yawa ire-iren wa'annan wanda kaga akwai lokacin da muke tafiya da su malam muka gamu da wannan deputy gwamnan Zamfara Wakala, lokacin yana kwamishina ne ma, ba deputy gwamna ba ne, Wakala Ibrahim. To da yake da tare suka yi ABU da sauransu. To da dai an rabu, ba abu ɗaya ake yi ba, amma dai da suka haɗu haka suka jera suka yi ta magana, suka mu kuma mabiyansu muna ta bin su, suka daɗe suna ta tattaunawa. Sai da muka zo inda za a yi maraba, sai suka rabu, aka yi gaggaisa, mu kuma muka nufi inda za mu, su kuma suka nufi inda za mu. Har muna cikin tafiya kuma ake muka ƙara gamuwa da Aminu Gusau. To na ga shi ko ya ga malam ko su malam sun gan shi ban sani ba, amma dai ya ga su malam Turi da sauransu, ya tsaya suka gaisa, aka ci gaba aka wuce. To bayan mun wuce, akwai lokacin da muka tsaya muke ta magana su waɗanda suka babbar harkar nan, muka yi ta muka ɗora magana a kansu, akan ce musamman su Ibrahim Wakala da irin su Usman Bugaje da ire-irensu da suka bar gwagwarmaya, muna cewa sun bi duniya ko sun abin nan. Sai malam su malam suka kwaɓe mu, suka ce mu daina wannan magana. Sai su malam suke ce mana waɗannan mutanen da kuke gani suna son addini sosai fiye da yadda kuke zato. Mutane ne masu commitment, wato masu sadaukar da kai ga addini da abu, kuma suna son addini tabbata. Amma matsalan shine, inda aka samu matsalan shine fahimtar yadda za a kawo canjin da kuma hanyoyin da za a bi. Da wannan shine aka sha bamban. Amma in dai son addini ne, to suna son addini. To kaga su malam haka suke, ba sa ganin mutane kan cewa su kaɗai ne shiryayyu. Suna ganin cewa mutane da yawa, duk yawanci kawai dai an dai samu matsala ne a wasu wurare, amma yawanci mutane da za ka ga suna magana kan addini suna iyakan nasu ƙoƙarin a inda suke. To su ma suna da kishin addini ne, sun damu da addini ne. Kawai dai a fahimtar yadda za a yi a kawo irin canjin da ake buƙata ne, nan ne aka rabu.